Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban karatun littafin mai suna Masu Kuɗi, mallakar Ummu Sadiq, tare da ni Khadija Bashir Daɓai. Maganar mitin ya musu yana so ya yi ƙarin albashi, take duk annurin fuskar Ashraf ya ɗauke kamar kamfanin babansa. Gidan An Mukutar kuwa, a wani irin firgice Sajida ta tashi ta yo waje tana ƙwalawa Mukutar kira. Ihun da take ne ya sa masu aikin gidan fitowa don ganin lafiya mai ya haddasa wannan ɗaga murya kuma mai gidan ake yi wa. Wallahi Mukutar baka isa ba, yau ko ni ko kai a gidan nan, ni zaka ci wa amana? Allah baku isa ba. Bam ta banka ƙofar fala Mansura ta shiga, a zaune ta ganta amma ko kai bata ɗago ba bare ta san an turo ƙofar. A hautsine Sajida ta yi kanta da masifa, ke munafuka algunguma, wallahi biki isa ki zauna a gidana ba. Banza 'yar matsiyata, da ganin ki an san kwaɗayi ne ya kawo ki. To wallahi ki gaggawa tattara komatsanki ki koma inda kika fito, saboda zan iya hallaka ki kuma ba uban da za a yi. Banza wawiya 'yar bariki, ke dama da ganin ki an san an gogi duniya, shine zaki makale wa mijina ko? To baki isa ba, babu macen da ta isa na haɗa miji da ita. Ni ko takalmina wata ta sa, to na bar shi kenan har abada, balle Mukutar, baki isa ba. Ta yi wani ihu mai ƙarfi, watsi ta yi niyyar ta yi mata da kayan ɗaki, ganin ta mata shiru. Da sauri Mansura ta riƙe mata hannu, ke malama, in kina haukanki ki iya ki dan ba kula ki zan yi ba, amma muddin kika yi min ta'adi a nan ne ba zan bari ba, dan ba da kuɗin mai dattin hula aka siya ba. Don haka fita a nan ki jira mijin naki har ya dawo, dan ni in hayaniya ce na saba da jinta, taki ma ta mini kaɗan, kin ga kenan taki ba amfanin da za ta yi min. Don haka in kin isa zuba ni da ke akan Mukutar, wawuyar mata kawai. Kina auren namiji shekara 12 amma bai san komai ba na rayuwa. To ki buɗe kunnen ki ki ji da kyau, babu boka babu malamin da ya isa ya fitar da ni a ɗakina. Don haka yi nan. Ta ja ta ta tura ta waje ta rufe ƙofar ta. Mamaki ne ya kashe Sajida, ta tsaya tana magana, mai wannan matar ke nufi ne? Wato hargagina ba zai mata ba ko? Shi kuma munafiki zai dawo ya same ni ne, wato har ya je mata jiki na bari, ina jiran ka. Ke kuma A fusace ta wuce ɗakinta, wayarta ta ɗauka ta danna kira ta sa a kunne, gaba ɗaya ta kasa tsayuwa. Jikinta ma har rawa yake. Ana ɗaga kiran ko magana ba ta bari an yi ba, ta ce na shiga uku Aliya. Mukutar ya cuce ni, ya yi aure, matar har ta tare. Wallahi da gaske nake Aliya, baki ganta ba kamar Balarabiya, kuma wallahi Bahaushiya ce. Ki taimake ni dan Allah, ki zo yanzu. To shikenan sai kin zo. Ta ajiye wayar ta ci gaba da surfa zagi. Masu aikin sun yi gum dan sun gane me ke faruwa. Zuciyarsu far murna dan su ma suna tausayin ogan nasu, akwai shi da kirki kuma duk wulaƙancinta baya bari ta yi musu. Kuma ai ce mace tamkar tunkiya ta mai da miji, ke kike aurensa ba shi ke auren ki ba. Ammi kuwa da fitarsa gidan su Mansur ya shiga gun Abi, a falonsa ya same shi. Bayan sun gaisa ne ya ce jiya fa an ɗaura wa ɗanka aure a wurin naka auren. Kamar ya ban gane ba, aure kuma da Nabihan? A'a, aure amma da wata, waɗannan watsatsin yaran duk ba su dace da Mansur ba. Ko da ba mu muka haife sa ba, ai mu muka raine shi cikin tarbiyya, bai kamata mu haɗa sa aure da yarinyar marasa tarbiyya ba. Don haka na nema masa aure ‘yar wani malami kuma waliyin matarka. Yanzu haka an ɗaura ajiyan a take inda muka tambaya, kai ba ma shi kaɗai ba har da Salman ɗin kuma shi ma an ɗaura, zancen tariya kawai muke jira. A ce mu zo mu ɗauka. ‘Yar dariya Ammi yayi, lalle yayi kataro Gold Cup. Da iyayen yaran nan musamman Nabiha, na sani Mukutar duk abin da za su yi amma ba zai auri yaransa ba. Duk su kai kasuwa, ba zan lalata yaro na rayuwarsa ba. Gashi su ko 'yar haihuwar nan ba sa so saboda kar jikunansu su lalace bayan duk tsutsa za su yi a ƙarƙashin ƙasa. Haka ne kuma shikenan, amma a ina zai zauna? Ka san ba za a kai yarinya can gefe ba, ita ba sanin abin da ke faruwa ta yi ba. A je a cutar musu da yarinya, gara ma Salman. Kai duk ba gara, ko ka manta duk jirgi ɗaya ya ɗebo su, ba ƙanwar Nabihan zai aura ba Nabila? Kawai ita ta Mansur a nan za ta zauna a kuma ɗakinsa, ba za su je ko sauran fat ɗin ba. Duk badakalar da za a yi, a yi ta a gaban mutane. Don haka ka sanarwa amaryarka ka haɗa ta da Hajjan.
Shikenan, zan faɗa mata. Yaya, zan wuce gun aiki. Aiki kuma amaryar fa ba matsala, ka bar ta a gidan nan da Sajida. Oh yaya, ni dai aiki na zan je, ta yi duk abin da ta ga dama. Ai ita ma wannan ɗin ba kan wallasa ba ce. Ba zan bari Sajida ta haukata ni ba. Allah yaya, alƙawarin da nawa mahaifiyarta ne yasa na ƙi sakinta. Yanzu kuwa ɗana ya nema mini sulhu. Don haka ta in dai da inda zan raɓi ai shikenan. Wata rana ƙarshen komai nata zai zo. Ita a tunaninta duk abin da take ƙullawa ne suka sa nake binta. Haka ne Mukutar, ai kayi ƙoƙari ma, Allah dai ya kyauta wa wasu mata, amma dai matan yanzu da yawansu ba su cika sunan mata ba. Ka gane kai ma. Yaya, na wuce, a dawo lafiya. Ya raka shi da shi. Da sauri Hajiya Rabi'a ta bar ƙofar da take laɓe tana jin komai da suka ce. Aure Mansur tab, ai sai ta cimma burinta kansa. Yanzu ma damar ta samu ta hanyar matarsa za ta ƙaddamar da nufinta. Yanzu dai abin da za ta bari ta kira momin Nabiha ta ƙyasa mata ta kunno tarzoma. Amma mai waya ta yi ta kira a kashe, ta yi mamaki ta yadda babbar mace haka za ta kashe waya. Abin da bata sani ba, wayar faɗuwa ta yi ta je gidan biki jiya. Kamar dole haka ta yi ta kiranta amma shiru, tilas ta haƙura, gashi babu nambar kowa na gidan a wajenta. Kamar yadda Hajiya Rabi'a ta ji haka ita ma Hajiya Mariya ta ji, amma ita nata ƙudurin da bambanci, don ita wani mahaukacin kishi ta ji ya rufe ta, ranta yayi masifar ɓaci, amma ta ƙudirce ba zai kusanci matar ba muddin bai fara ta kanta ba. Ki da mayafi ta zara ta yi waje ba sanarwa mai gidansu, yanzu sun zama sili. Har ɗaki Abi ya bi Hajiya Rabi'a don ya ganta sanda take laɓewa. Tana zaune ya shigo. Alhaji, da kanka? Ai da ka kira ni na zo. Ba komai, ya zamanki, ai mai roƙo baya iko. Roƙo kuma Alhaji a wajena? Zama kan sofa, da yake shi ma Abi ɗan gatso gatso ne, sai ya ce dama ɗazu ne ina kallon ki kina sauraron abin da muke cewa ni da Muktar. To shine na zo na biya kuɗin gulmar. Ki sayar mini kar uwar Nabiha ta ji. Murmushi ta tana mamakin sa, shi akan wannan ɗan kyautar tana ganin ba abin da ba zai iya ba. Kafin ta yi magana ya riga ta, ko kuma ai na san ki baki da ƙaramin farashi, zan biya amma a yi shiru. To shikenan Alhaji, an yi shiru kuwa. Yauwa, ai na san ki kina so na. An jima kaɗan za ki ji daram a cikin akawun ɗinki. Sai ya girgiza. Daɗi ne ya kashe ta, ta ƙara masa alƙawarin ai ba za su ji ba, inda ma za a ji har su ji to ba za ta bari a jin ba. Sannan ya ce mata a gidan gwamna ma za a yi bikin, kuma ko ɗayar matar ma bata san da Mansur ba. Ai ba komai Alhaji. Sannan Abi ya fito ya bar ta tana dariya, amma bai gajiya Atika ba. Ita kuwa daɗi ai zai kashe ta, ta san manyan kuɗaɗe zai sa mata, amma da yake wawiya ce, madadin ta nuna a bar yaro a gidansu su yi bikin bata nuna ba, samun kuɗi bai fiye mata komai ita dai. Gidan gwamna sayayyar kayan lefe Hajji ta shirya ita da Salma da Fatu kanwarsa. Abinka da manya kan wani lokaci sun ɗaga. Salman ma bai san ba sa nan ba sai da yunwa ta rarako shi. Sannan ya tarar bata nan, tambayar abban sai ya ce masa ta je haɗo kayan lefensa ne da na Mansur. Haɗe rai yayi ya tashi ya fita, ɗan murmushi yayi, ashe dai duka waje ɗaya muke da kuɗin. Allah shi ya bar wa kansa sanin me ya kawo auren Muktar da naku ya shigo ciki, yake faɗa a ransa. Momin su Zainab ce tsaye akan Hanif tana ta masa magana ya ƙi kula ta. Wai ni kam Hanif yaushe ne ka raina ni? Ba raina ki nayi ba momi, halinki ne bana so. In yi Hanif yaushe ka sauya haka? Na daɗe da sauyawa kuma zan nemi ɗan uwana mu sasanta kanmu. Zo nan Hajar, ke ma so nake ki daina biye wa momi, mu haɗa kanmu da su Salman, ki ga yadda suke fa, ki kalle ni ki ga yadda shaye-shaye ya maida ni. Kya ce Salman kwana 70 ya ban a haihuwa, amma kalli yadda rashin mahaifiya irin tasu ya maida ni. Mahaifina na so na amma yana ƙyamata saboda wannan halin da nake ciki. Kunya yake ji a cikin manya a ce ni ɗansa ne. Dama ana zagin 'yan siyasa ana cewa 'ya'yansu ba tarbiyya ce da su ba. Yanzu akwai wanda ya isa ya kalli Salman ya ce ba shi da tarbiyya? Ni dai na sauya daga yanzu kuma na barki. Momi, duk da kin haifan amma baki ban tarbiyya da ta dace ba. Ya miƙe ya fita yana share hawayen fuskarsa. Hajar ma kuka take tana baƙin cikin halin da ta sa kanta. Neman mace 'yar uwarta. Ƙara fashewa ta yi da kuka ta miƙe ta fita. Tana gab da fita Momi ta juya kanta, ta zata ta gama fitar, ta ce ku je, bai damun ba, dama ko ba 'ya'yana ba ne. Wani wawan birki Hajar ta ja, ta juya da ƙarfi ta ce momi mai kika ce? Razana ta yi ita ma ta juyo. Zainab kam ai mutuwar zaune ta yi. Shikenan momi ta tona musu asiri. Ba ƙaramin.
Tashin hankali momin ta shiga ba jin muryar Hajar da ta yi ta mata wannan kiran. To ta san tabbas ta ji mai ta ce, amma da ke 'yar duniya ce sai ta yi murmushi ta juyo. Ya aka yi ne Hajar kike min wannan kiran? Tunda na haife kun min butulci ba shi kenan ba ku je. Ba haka kika ce ba momi, ta faɗa tana girgiza kai. To me na ce? Cewa kika yi ba ke kika haife mu ba. Hannu ta tafa ta fashe da kuka. Hajar, kuma sharri zaki yi mini kenan? Ai momi sai na ji kamar haka kika ce. Ta juya ta fita ranta faltantama, amma tabbas dole ta sa wa momi ido don bata yarda kunnenta ba gaskiya ya faɗa mata ba akan abin da ta ji. Momi kuwa ganin ta yi nasara ne ya sa ta ajiyar zuciya ta miƙe. Zainab ma sai yanzu ta dawo hayyacinta ganin Hajar bata ce komai ba, kenan bata jin ba. Tun zuwan mu babu abin da muke karɓa sai gyara gun antiya gana, bata ba mu magani ba sai na infection, saboda ta ce shine ya kamaci kowace budurwa ba shan maganin mata ba. Wannan kamata yayi a bari sai ta shiga ɗakinta. Farida har ta gaji sai mita take, wai baka san miji ba amma sai wani uban gyara ka ake da an kai ka su more ka. Dungure mata kai antiya gana ta yi. Yi wa mutane shiru yarinya, maza yanzu duk sunansu ɗaya babu wani daban, don haka da zarar kin shiga ki adana naki, don wallahi kika yi sake wata ta yiwu da shi duk muninsa. Dariya na kwashe da ita. Harara ta yi, Allah ko sis so na yi wannan masifaffen ogan naki ya ce yana son ki. Allah kuwa akwai shi da kyau, ga kishinmu ya nuna ƙarara. Dariya muka ni da antiya gana, na ce ke Farida, duk burina na auren mai kuɗi ba irin wannan kuɗin nake so ba, kuma Farida ai wannan ya fi ƙarfi na, kin san waye shi? Lalle kam daidai ruwa daidai tsaki, cewar antiya gana. Muna tsaka da fira sai ga sallamar mama da Umma. Da gudu na rungume su. Farida ta ture ni gefen Umma ta rungume mama. Dariya anti tai, kun dai kusa dainawa in kowace ta tafi gidanta, na ga da wa za ku yi hakan. Farida ce ta juyo, ai wallahi anti yana hana ni zuwa ganin ta sai na zuba mai wulakanci. Ashe kuwa ya zane ki, cewar mama. Ai na san hanyar gidan malam mama, ba zan bari ma ya da kan ba. Dariya maka ta yi mata kafin su zauna anti Gana na jera musu abinci. Kallon kanwar ta Umma ta yi ganin ta sauya har kiba ta yi. Ya gana, menene sirri ne na ga kin yi bulbul? Dariya ta yi, sirrin kenan kwanciyar hankali yayarmu. Yanzu alhamdulillah har aiki ya samu a wajen ogon Farisa. Kanmu kallonta muka yi domin bata taba faɗa ba. Allah sarki, ashe shi ma mutuncin ya biyo ta kansa. Mama ta faɗa kai, Allah ya masa albarka amma, cewar Umma. Sai la'asar su mama suka tafi, tana faɗa mini ta aika ma da Mansur abinci, ba ƙaramin daɗi na ji ba. Yau Sale da ya kai masa abinci cewa ya bashi nambar ta, shine ya bashi. Muna tsaka da cin abinci sai ga kira, da har ba zan ɗaga ba sai kuma na ɗaga. Na yi sallama, limshe idanunsa yi don tabbas ya ji wani kalar abu ya ratsa masa ƙwaƙwalwa. Ciro wayar na ga ba a kashe ba, na mayar kunne na, in an san ba za a yi magana ba me na kira na to. Allah ya ba da haƙuri anti Ninja, a wayar ma sai kin yi halin naki, na rasa ya aka yi kika iya masifa bayan na san mama na Salaha ce. Ido na zaro, Samansir kai ne? Ni ne mana, ya kuke? Lafiya lau, ya aikin? Gashi nan yanda yake, ina kanwata? Farida na kalla wadda tunda na ambaci Samansir ta wani wuntsulo gabana ta zura mini ido. Ga ta kusa da ni, wai hutun nan na meye ne? Cikin zafin nama Farida ta warce wayar, aure aka ɗaura mata shine ta ki faɗa maka. Kamar an kwala mai guduma aka haka ya ji. Tuni ya saki wayar sai cikin ruwan fulawa. Dama yana cikin gaidin ne da ke a cikin ofis ɗin. Hello, hello, hello ta yi ta yi ta ji shiru, ta ce ya kashe tana miƙo mini. Hakan nan na ji a jikina akwai matsala fa. Ko bi ta kan wayar bai ba ya fito da sauri, jikinsa har rawa yake. Security ya tambaya ya san inda mai kawo masa abinci yake? Iya ce maza kira mini shi. Da sauri ya wuce yana zuba sauri ganin yadda mai gidansa jikinsa ke rawa yana gumi. Da Sale da security tare suka dawo kamar za su kifa saboda sauri. Suna zuwa ya dubi Sale, ka san gidan su Farisa ko? Kwarai kuwa yallaɓai, to mu je. Ya shiga mota shi kuma Sale ya shiga gaba. Har suka je ya kasa tuna mai zai kai shi, shi ko mai ya sa shi wannan firgita ma oho. A ƙofar gidan malam suka tsaya sannan Sale ya fito. Ganin haka shi ma ya fito yana kallon layi. Allah sarki malam talaka, ya ayyana a ransa. Matsawa Sale, yallaɓai kaga gidansu can amma sun fi rayuwa a nan, ya nuna gidan malam.
Kan yayi wani yunƙuri sai ga malam ya fito. Kallon su yayi, ya dai san Sale, amma na kusa da shi da waɗancan jibga-jibgan ƙattun bai san sa ba. Yawa yallaɓai, ga ma malam nan kamar mahaifinta yake. Jin haka yayi maza ya ƙarasa ga malam, ya duka har ƙasa yana gaishe shi da fara'a. Malam ya amsa. Tashi yaro, daga ina? Ban waye ka ba. Kan shi ya shafa. Ni ne wanda Farisa take aiki a wajensa. Dama na zo ne na ganta, ta ɗau hutu, ban sani ba ko lafiya. Nisawa malamai. Haka ne yaro, umarninmu ne wannan saboda yarinya ta yi aure. Mun sa ta ɗauki hutu ne, in ta tare ɗakinta abinda mijinta ya ce shi za a yi, in ya yarda sai ta kuma, in kuma bai yarda ba sai ta haƙura, wannan shine adalci. Duk maganar da malam yake baya fahimtarsa sosai, shi fa ma baya ganewa, amma dai yana ji. To shikenan malam, Allah ya sanya alkhairi. Dan Allah ina son ganin mama. Amin yaro, ga gidan can, bari a ma sallama da ita. Allah ya maka albarka. A'a malam, bari na ƙarasa da kaina, nagode, Allah ya ƙara girma. Ya miƙe ya nufi gidan mama. Sosai yaron ya burge malam, gashi dai da gani ba tambaya waye wannan, amma cike yake da tarbiyya da tunani mai kyau. Mama na zaune tsakar gida ta ji sallama, bayan ta amsa ta ce waye, ta ji an ce ni ne Mansur, in shigo mama? Tana jin haka ta gane waye wannan, ba Mansur mijin Farisa bane, Mansur oganta ne. Tana murmushi ta ce shigo mana ɗana, kai da gidanku. Da wata sallamar ya shiga, mama na zaune kan kujera, shi kuma ta sa masa dadduma dan dawowarsa kenan gida. Lale yaro na, sai yau Allah ya zan ganka, sannu da zuwa. Zama yana sunkuyar da kai, duk sai yana jin kunyar ta. Ina wuni mama, ya gida? Lafiya lau Mansur, ya aiki? Lafiya mama. Sai yayi jim can ya ce na ji abin da ya faru mama, Allah ya sanya alkhairi ya bada zaman lafiya. Amin Mansur, gashi bata nan, tana gidan yagana inda kuka je kwanaki ka siyi turare. Farin ciki ne ya kama shi, dama tunaninsa yadda zai tambaye ta ita yake, sai ga sauƙi ya samu. Mama dan Allah na tambaye ki mana. Allah ya sa na sani Mansur. Mun yi magana kwanaki da ita cikin raha, wai Abba na prison ko shirmanta ne? Ba shirme bane Mansur, yana prison, ko ya mutu ma yanzu Allahu a'lamu. Ta share hawayen fuskarta. Ki daina kuka mama, faɗa min mai ya faru, jikina na bani koma me ba laifinsa bane. Asali na 'yar Maiduguri ce. Duk dangin mamana da babana 'yan can ne, mutane ne 'yan kasuwa, don haka suna da rufin asiri. A gidanmu muna da yawa sosai don mun kai 40, amma ni ce ta takwas a wajen babana. Mamana ne kaɗai ta haifa, tun ban yi wayo ba Allah ya mata rasuwa. Na yi yawon ɗakuna kwana, bani can bani can, da ke akwai sa'annina a sauran ɗakuna. Babanmu na so na sosai kuma yana jin tausayina, don yana ganin a gidan kowa na da uwarsa amma ban da ni. Sai dai kash, shi ba mazauni bane, don haka baya sanin me ke faruwa da ni. Da yake ina da wani irin jiki, wuya bata sa ni na yi rama, sai dai idanuwa na su faɗa. Hakan yasa ba a cewa ina shan wahala, amma fa ina shan ta sosai ma. Sai dai bana faɗi ni ma. Har na fara girma baba baya zama, gashi sai ta duka na. Taimako na ɗaya da na samu shine yayyuna maza ba sa bari a dake ni muddin suna nan, amma in ba sa nan sai yadda suka ga dama da ni. Na fara ganin tsana sanda muka girma aka fara neman auren mu, sai dai su dangin babana ba sa bawa bari auren yarsu. Akwai wani Sulaiman, ɗan wan babana ne, suna da arziki don sun fi kowa a dangin. Sai ya ce yana so na a bashi, take kakanninmu suka amince. Ganin haka yasa duk matan gidan suka taso akan 'ya'yansu ne za su aure shi. Shi kuma ya ƙi, ya ce in ba ni ba ya haƙura. Shi kuma babansu ya ce sai ya aure ni don shi zaɓin ɗansa yake bi. Aka yi baiko da sa rana. Sannan dangin mamana suka ce a basu ni sai lokacin bikin sa kawo ni. Hakan na bi su na koma can har na wata 4. Lokacin biki yayi, 'yan uwan mamana suka haɗa mini kaya na 'yar gata, suna jira ranar biki. To mai sauraro, a nan za mu dakata da karanto muku wannan littafi mai suna Masu Kuɗi.
Ya taɓa ki ba za.